Yadda za ka amshi haƙƙinka a wajen kowaye. Eh, wato ina samun kiraye-kiraye da yawa akan irin wannan asiri. Ana yi mana tambayoyi da shi da yawa, ana mana magana ta WhatsApp ko a kira mu, ana yawan mana tambayoyi akan wannan. Yau rana mai albarka, ranar Asabar, na ce zan shigo muku da wannan ƙasurgumin asiri mai matuƙar ƙarfi. Wannan asiri ne idan kana son ka amshi haƙƙinka a wajen wani kowaye. Musamman akwai waɗanda sun yi ritaya amma fansho ɗinsu ya gagara, an ƙi a ba su. Akwai kuma wanda ya yi ma wasu aiki ne shekara da shekaru sun ƙi ba shi haƙƙin shi. Eh, akwai kuma wanda yana son ya amshi haƙƙin shi ne a wajen wani amma ya rasa yadda zai yi. Ba ruwanka da 'yan sanda, ba ruwanka da kowa, ka zo a aiwatar da wannan aiki. Idan aka yi wannan aiki, awa 12 ta yi yawa, duk inda ka je ka yi aiki a faɗin duniya sai an kira ka. Nan take a cikin sauƙi za a kira ka, duk abin da kake bin su sai sun kai, kai ma za ka faɗi abin da kake bin su sannan za su ba ka. Haƙƙinka ya fi ƙarfin a cinye shi har abada. Eh, haƙƙinka ya zama annoba a cikin mutane, ba wanda ya isa ya ci ma haƙƙi. Eh, ba wanda ya isa ya cinye ma haƙƙi in dai kai wannan aiki awa 12 na baka. Kowaye sai ya zo ya neme ka. Da gaggawa zai zo ya neme ka ya biya ka nan take a cikin sauƙi. Wannan asiri ne na amsar abu, ana amsar haƙƙi a wajen wanda kake bi. Eh, muna kuma yi wa kowa fatan alkhairi. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, don Allah ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan asiri ne na kawo shi darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam domin 'yan uwa musulmi na faɗin duniya su amfana. Kuma muna kowa da kowa fatan alkhairi, za a iya mana magana ta WhatsApp insha Allah.